Masu kallonmu, barka da warhaka. Alƙaluman kwastam na ƙasar Sin sun nuna cewa a watanni 10 na farko na shekarar 2024 da muke ciki, jimillar cinikayyar da ke tsakanin ƙasar Sin da sauran sassan ƙungiyar haɗin gwiwar tattalin arziki ta yankin Asiya da tekun Pacific, wato APEC, ta kai matsayin ƙoli idan aka yi la'akari da na makamancin lokutan baya. Yanzu ƙungiyar ta APEC ta kasance a matsayin muhimmin dandalin yin haɗin gwiwar tattalin arziki a yankin Asiya da tekun Pacific. A watanni 10 na farkon bana, yawan cinikin shige da fice a tsakanin ƙasar Sin da sauran sassan ƙungiyar APEC ya kai dalar Amurka triliyan 2.95, wanda ya ƙaru da kashi 5.7% a kan na bara. Kuma yawan cinikayyar ya kai kashi 59.1% bisa jimillar kuɗin shige da fice a tsakanin ƙasar Sin da sauran sassan duniya. Cikakken tsarin sana'o'in ƙasar Sin ya taimakawa sauran sassan ƙungiyar APEC wajen ƙara sarrafa kaya da kuma kyautata walwalar jama'a. Haka kuma, bunƙasar da ƙasar Sin ke samu mai inganci ta samarwa sauran sassan APEC babbar kasuwa da kuma ƙarin damammaki.